Barkan manzo Allah. Goman ƙarshe na abin nan an shiga, sai mu dage kamar yadda muke magana jiya, yau ma ana nanatawa. Daga yau daren Lailatul Qadr hasashen daren yake farawa daga yau ɗin nan da daddare. Saboda sai mu daddage da ibadu, mu zage dantse sosai. Annabi alaihi salatu ya faɗi alamomin dacewa da daren. Sun ce tun daga ranan wunin zaka ji ranan ba zafi, ba zafi sosai, limshi limshi haka zaka ga wunin ranan za ta yi. Sannan abu na biyu, da rana ta faɗa zaka ji gari yayi tsit, zai kasance yanayin tsaka-tsaki. Lokacin zafi ne zaka ji ba zafin sosai, lokacin sanyi ne zaka ji ba sanyi sosai, tsaka tsaki tsakanin sanyi da zafi haka garin zai zama. Zaka ji ba za ka yi wata jin haushin karnuka ba a daren, duk tsawon daren gabaki ɗaya. To duk zanen yana da wannan alamomi da manzo Allah ya faɗa a hadisi. Sannan bayan nan cikin daren zaka ji kamar alamar tsit, alamar natsuwa, alhudu, alamar natsuwa kamar har a jikinka. Har Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa mala'iku za su dinga zuwa su ta gaisawa da mutane. Sai wani sahabi ya ce, Rasulullah, ya zan gane mala'ika ya gaisa da ni? Sai Annabi ya ce in ka ji haka ko idan ka ya ɗigo da hawaye, kwalla ya zuba idan ka ko hawaye, ko kana cikin sallah, ko kana cikin ibada, ko kana cikin auradi, ka ji ka fashe da kuka ko kwalla ya zubo, to Jibril ya zo kun gaisa da shi kenan. Duk manzo Allah faɗa haka, duk yana cin alamomin cewa kun gaisa da Jibril a wannan dare duka. To sannan bayan ka gama salamun yi hatta matsala alfajr, ko idan alfajir ya fito ranan washe garin Lailatul Qadr, ta ma ba ta fitowa da ƙarfi, tsaka tsaki take fitowa haka, saboda yawan fuffuken mala'iku da suke komawa sama, kowa yana komawa wurin ma'ajiyin shi. To suka ce wannan fuffuken mala'ikun ne zai rage ma ranar, sai ga kaman jido ko kaman ainihin hazo ya rufe ta. To fuffuken mala'iku ne kawai yake rage mata fawa, saboda suna komawa daga ainihin inda kowa ya sauko ya zo ya cika wannan aiki a al'ummar Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So wannan duk suna daga cikin alamomi da sufofi wanda ake gane daren. So da kuma dai menene kai ba wannan ne damuwar ka ba, kai dai ka dage kawai da ibada tun daga yau har zuwa ƙarshen goma nan. In har mutum ya dage yayi, to yana da yaƙinin ya samu Lailatul Qadri. Allah ka samu albarka manzo Allah. Kuma shawara na biyu, ka roƙi Allah alhairu na duniya da lahira. Kar ka taƙaita iya duniya. Ka san muna da damuwa da duniya sosai. Kar ka ce Allah kuɗi, Allah mota, Allah gida, Allah mata. Da Allah haba, ai wannan abun kunya ne ko ba ga wani. Allah ya riga ya yi ka, ya ɗauke maka abin da zai baka na rayuwa. Ka roƙi abin da yake da wahalar samu. Shine ka roƙi cikawa da imani, shine haɗari na farko. Ka roƙi soyayyar manzon Allah. In Allah ya maka wannan abu guda biyun, ya maka lamana soyayyar manzon Allah, ya baka cikawa da imani, duk sauran nafila ne, duk sauran masu zuwa ne. Sannan bayan nan sai ka roƙi duk sauran alhairu. In ka cika da imani da soyayyar Annabi, ai ka samu aljanna, ai ka samu rahama. Tambayar kabari ba wahala, shikenan. Kwanciyar kabari ba za ka sha wuya ba. Hisabi fa yuhasabu hisaban yasira, za maka hisabi mai sauƙi, aljanna za ka same ta. To wannan gaban na rayuwa, gada mafi bala'i mafi haɗari kenan, samun ƙaunar Annabi Muhammadu ingantacciya wanda zai baka imani tabbatacce. Sannan sai kuma ranar tafiya ka samu ka cika kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. So ba abu mafi daraja mafi tsada da za ka roƙa Lailatul Qadr kamar waɗannan abubuwa guda biyu. So daga duk addu'ar da za ka yi tun daga yau, ka tabbatar ko me ka roƙa, ko mun girman mota, ko homa jib ka roƙa, to ka tabbatar da ƙarshe ka ce Allah ka ba mu ƙaunar Annabi na gaskiya, sannan ka samu cika da ƙaunar Annabi da soyayya da imani. Ka tabbatar wannan abubuwa guda biyu ka shigar, sannan ka roƙa mu al'ummar musulmi alhairu gaba ɗaya, dan zuri'arka ta kasance cikin alhairi. Domin duk abin da ka roƙa mu wani, to zai hau kanka da zuri'arka, ko baƙi ko fari. To ka roƙi farin mu al'ummar Annabi gaba ɗaya, ka so kowa, ka yafe mu kowa, ka ainihin ka gafarta mu kowa a cikin zuciyarka, ka so rahama wa kowa. Wannan shine abin da ya kamace mu. Allah ka samu gyara alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatihar Salatul Fatih. Assalamu alaikum. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Allah kai mu gobe lafiya. Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. Gaba aya biyu ne da mun ƙara shi kenan.